الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'du, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka, wato mai suna Labaran Al'ajabi. A daidai wannan lokaci, a wannan rana, insha Allah muna tafe muku da wata kissa wacce ta faru a zamanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Kamar yadda muka lalumo muku wannan kissa ko hikaya a cikin wato littafin Nuzhatul Majalis wa Muntakhabin Nafa'is na shehin malami Sheikh Abdulrahman bin Abdussalam As-Safuri Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Wato wannan wata kissa ce kamar yadda malamin ya rawaito ta, wato yake ba mu labari akan adalci na Allah subhanahu wa ta'ala. Ke ba mu labari kamar haka: wata rana Annabi Musa alaihi salam sai yake tambayar Ubangiji cewa, ya Ubangiji, arini adlak, ya Ubangiji, ka gwada min adalcinka na gani yanda adalcinka yake. Shikenan Annabi Musa ya roki Allah kuma Allah ya karɓa masa, ya ce to in kana so ka ga adalci na, abinda nake so da kai, ka tafi waje kaza, akwai bishiya a wajen, ka je ka zauna a wurin, ka samu wuri ka ɓuya, za ka ga adalci na a wurin. Wato Ubangiji subhanahu wataala ya wassafa mishi waje. Annabi Musa da ya je wajen ya ga waje ne wanda yake akwai ‘yar ƙorama a wajen, ruwa na ɗan wucewa, sannan kuma akwai wata bishiya haka dai, wuri ne mai ɗan dausayi. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, kamar yadda Ubangiji ya umarce shi, ya je wannan wuri, ya samu wuri ya ɓuya, yana jira ya ga ikon Allah, ya ga adalci na Allah subhanahu wataala kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki wato ya ba shi umarni. To me zai faru? Annabi Musa yana zaune a wannan waje shiru shiru shiru, can sai gashi wani mutum ya taho haye akan doki. Yana zuwa sai ya tsaya a daidai inda ruwan nan yake. Da ya tsaya ya sauka, ya ɗan wanke jikinsa, ya ɗan sha ruwa, ya gama, ya hau dokinsa ya wuce. Annabi Musa yana kallonsa a ɓoye a inda yake, ba tare da mutumin nan ya lura da Annabi Musa ba alaihi salatu wassalam. To amma fa a lokacin da mutumin nan ya zo ya sauka a wurin nan, ya yi uzurinsa ya gama, sai ya zamana ya manta wata ‘yar jaka. A cikin jakan nan akwai dirhami 1000, dinari 1000, akwai kuɗi dinari 1000. Dinari 1000 kuɗi ne wanda yake mai yawa ƙwarai da gaske, domin kashi 1/4 na dinari ƙwaya ɗaya shine mafi ƙanƙantar sadaki. Kana iya zuwa masallacin unguwarku ka duba ka ga nawa ne mafi ƙanƙantar sadaki. To ka yi shi sau huɗu shine zai baka dinari ƙwara ɗaya. To irin wannan sau 1000 abin da ya samu kenan, abin da ya bari kenan a cikin wannan jaka. Annabi Musa yana kallo, bai dai bar inda yake ba, yana bin umarni na Allah subhanahu wata'ala kamar yadda ya bashi. Annabi Musa yana kallo sai ga wani yaro ƙarami ya fito daga wata hanya hakan nan. Ya fito, ƙaramin yaro, yana zuwa daidai wurin kawai sai ya ga jakar, sai ya ɗauka, yana ɗauka kawai sai ya koma inda ya fito, shikenan. Kamar an ce zo ka ɗauki kaza ka koma, ya ɗauka kawai sai ya koma, ya sauri ya koma inda ya fito. Annabi Musa yana nan, yana nan, yana nan shiru, saboda Allah ya bashi umarnin cewa ya bar wurin ba. Can sai ga wannan mutumin ya dawo da sauri. To kafin ya dawo sai ya zamana Annabi Musa yana kallon wurin nan, sai ga shi wani mutum ya taho, wani makaho, yana ɗan dogara da sandan shi. Yana zuwa shi ma daidai inda ruwan nan yake, shi ma ya ɗan tsaya, ya ɗan sha ruwa, ya ɗan wawwanke jiki hakan nan. To yana ɗan cikin wannan uzurinsa a wurin shi wannan makahon, sai ga wannan mahayin dokin ya dawo. Yana dawowa sai ya samu wannan makahon a wurin. Ya zo, bawan Allah, baka ga wata jaka ba a nan wurin? Sai ce a'a, ni ban ga wata jaka ba. Sai ce a'a, ai baka isa ba. Yanzun nan na bar nan wurin kuma na zo na same ka a wurin ka ce baka ga jaka ba, jakata da dukiyata a ciki mai yawa. Sai ce a'a, ni ban gani ba, na magani, ni makaho ne. Sai ce a'a, wannan kuma ina ka gaya wasu, ka bani jakata. Ya ce bawan Allah, babu jakan nan, ni ba na gani, ban san lamarin wata jaka ba. Mahayin dokin nan kawai ya kama makahon nan da duka, ya kashe shi a wajen nan take. Ya hau dokin sai ya tafi. Iya abin da ya faru kenan.
Sai Allah ya yi wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam magana. Ya ce, to ya Musa, wannan abin da ka gani shine adalci. Sai ka tashi ka koma gida. Daga nan sai ya roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala to ya fassara mishi yaya wannan abu yake. Sai ce mishi, to amma ka ga wannan yaron da ka gani ya zo ya ɗauki wannan jakar da wannan kuɗin a ciki? Ya ce, to wannan yaron haƙƙinsa ya ɗauka, wannan dinari 1000 ɗin, domin wannan mahayin dokin ya ɗauki haƙƙin uban wannan yaron na dinari 1000. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya hukunta cewa ya manta kuɗi a wannan wurin adadin kuɗin da ya cuci uban wannan yaron, dinari 1000. Don haka yaron ne ya zo ya ɗauki kuɗin da asali gadon ubansa ne, ya koma da shi. Don haka yaro haƙƙinsa ya ɗauka. Sai ce, amma makaho da ka gani asali sanda yana gani yana da ƙarfinsa shi ma, to kuma wannan mahayin dokin da ya manta kuɗi, shi kuma mahaifinsa ya kasance wannan makahon shi ne ya kashe shi. Don haka fa'ausaltu ila kulli dhi haqqin haqqahu. Ubangiji subhanahu wataala sai ya sadar da, wato sai na sadar da kowane ma'abocin haƙƙi zuwa ga inda haƙƙinsa yake. Wannan shine adalci. Ina fatan mun gane. To wannan ita ce kissar a taƙaice kamar yadda wannan malami ya wato hakaito mana ita a cikin wannan littafi. Don haka akwai darussa da yawa da ya kamata mu fahimta a cikin wannan kissa. Daga ciki shine wato mutum ya sani cewa Allah subhanahu wata'ala baya mantuwa. Duk wanda ka zalunta ko ya zalunce ka, duk wanda ya sa ka kuka ko ka sa shi kuka, duk wanda ya nuna maka fin ƙarfi a rayuwar duniya ko kuma ka nuna masa fin ƙarfi, to Allah subhanahu wataala baya manta wannan. Sannan kuma Allah baya barin haƙƙin wani akan wani, ko a kusa ko a nesa, Allah subhanahu wataala zai kawo yanayin da wannan haƙƙin sai ya fita. Sai dai meye sirri cikin faruwar wannan abun, Allah subhanahu wataala shi ya barwa kansa sani. Za ka ga abu ya faru baka san meye hikimar Allah subhanahu wataala wajen faruwar wannan abun ba. Ba mamaki ƙila akwai wani dalili ɓoyayye da ya sa Allah subhanahu wataala wato ya hukunta faruwar wani abu wanda a zahirin shi za ka ga wani abu ne wanda yake baƙo a wajenka. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake gaya mana, zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas. Wato barna ta bayyana a tudu da kuma mai a cikin kogi saboda abin da hannuwan mutane suka aikata. Liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Saboda Allah subhanahu wataala ya ɗanɗana wa su mutane wani sashi na ɓangaren abin da suka aikata da tsammanin ko za su koma zuwa gare shi. Ina fata mun fahimci wannan. Don haka duk wanda ya fin ƙarfi, to Allah zai kawo wanda ya fi ƙarfinsa ya zamana wato shi ma.